Fatawa cewa wani lokaci suna yin al'ada, ya halatta su ɗauki Alkur'ani cikakke ba tare da tsarkin nan nasu ba?
Wannan malamai sun yi saɓani dangane da halaccin mace taɓa Alƙur'ani alhalin ba ta cikin tsarki. Akwai malaman da suka ce haramun ne, bai halatta ba. Akwai malaman da suka ba da fatawar halacci. Abin da ne yake sananne a shari'a, ba a san ka taɓa Qur'ani sai kana cikin hali mafi kamala, ana cikin tsarki, sannan kuma mutum ya yi alwala. Amma wannan baya da nufin in ka taɓa a wani hali da ba wannan ba kai haram, babu wani nasi daga annabi da ya nuna haram.
Mai tambaya ta biyu yake cewa malam, wai ya ji wasu suna bayani suna cewa wai mai itikafi ba zai yi wanka ba ko da wankan juma'a ne, kuma sauran wasu tsaftace tsaftace da kuma aske aske ba zai yi ba. Me ingancin wannan magana?
Ba gaskiya ba ne ba. Mai itikafi zai iya wanka, zai iya sa turare, zai iya shafa mai, zai iya kare gashin kansa. Ci gaba.
Na'am. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa ya ji wani malami yana yin fatawa ko ya ji an yi wata fatawa ana cewa wai zai yi mutum ya ga Allah a cikin mafarki, domin Imamu Shafi'i ya ga Allah sau 100 a cikin mafarki. Menene ingancin wannan magana?
Wannan kissa ba ta tabbata ba cewa Imam Shafi'i ya ga Allah sau 100 a mafarki, ba gaskiya ba ne ba. Wannan kissa ba ta tabbata ba daga Imam Shafi'i. Ko ba shi iya yiwa kai ka ga Allah a cikin mafarki, domin Allah la tudrikul absar.
Na'am.
A nan duniya ne baka suka ga Allah ba, amma a ranar tashin kiyama Allah ya ba da labarin bayan sa ne za su gani. Amma a nan duniya ba zai yi ba.
Malam mai tambaya ta gaba kuma yake cewa wai ya ingancin wannan magana da mutane suke cewa idan an jera sahu, in mutane sun shiga wani yaro ya zo ya shiga, to iyakar inda yaron ne ya shiga to sahun ya mutu kenan, in za a kafa wani sai dai a je wani waje a sake kafa wani.
Wannan ba gaskiya ba ce wannan magana. Ba ta da alaƙa da ilimi.
Na'am. Tambaya ta gaba yake cewa shine a karkararsu akwai masallacin juma'a, amma sai dai imamin mushriki ne, to don gudun haka baya zuwa sallar juma'a, sai dai su taru cikin su waɗanda suke tare juna da juna su yi sallar su na farilla, sallar azhar kenan. Wannan suna da laifi?
Ai sun riga sun gama sallah azhar suke tambaya.
Na'am.
Kamata ya kafin su daina bin limamu, kafin su zo su fara yin azhar sai su yi tambaya ga abin da muke so mu yi, ya halatta mu yi ko bai halatta ba. Amma sun riga sun yanke hukunci kuma su yi fatawa sai musu ne. Ba abin da za a ci. Sai gaba da wata tambaya.
Akan makalla ya ji wasu mutane suna cewa wai bai halatta ba yin azumi ranar Asabar sai dai ko ranar juma'a, sai dai idan ya kasance ta farilla ce.
Wannan gaskiya ne, akwai hadisi daga annabi bai halatta ba yin azumi ranar Asabar. Yace duk wanda ya ɗauki azumi ranar Asabar ba matuƙar ba na farilla ba ne, to yayi zai karya.
Na'am.
To malamai sun yi saɓani dangane da wannan. Waɗansu suka ce kaɗaitacce ne ka yi shi bai halatta ba. Waɗansu suka ce a'a mutlaqan ne, dan ya ce ba a yin azumi ranar Asabar matuƙar ba na farilla ba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa game da suna ne, ya ji wasu suna cewa suna ranar farko shi ta ce sunna, wasu kuma wasu malamai suka ce ranar 7 ita ce sunna, duk kuma sun haɗu sun ce sunna sunna ne, wanne ne sunna ta mafi inganci?
Abin da yake sunna shine ranar farko, a ranar annabi ke rasa suna. Tun lokacin da aka haifar ma yaro a gida ne ka je ko a asibiti, nan take za ka yi masa kurba, kiran sallah a kunnen dama. Waɗansu sun ce kiran sallah ma bai inganta ba. A taƙaice ka dai huɗu ba, shi kenan ba kiran sallah. Idan ka yi kiran sallah shi kenan sai ka sa masa suna. Sunanka Ahmad ko sunanka Ibrahim, nan take ka faɗa ba masa na sa masa suna. Duk wanda ka gama da shi, na samu yaro ka sa suna kuma sunanka wani. Shi kenan ka gama suna. In ba ku faɗa kowa ya rana za a tambaye shi me sunan ka, ce wani. To wannan shi ne abin da yake sunna. Ranar da aka haihu nan zaka rasa sunanka. Duk wani jinkiri da mutane suke a zo a yi taro, a aika wani ga yi suna, a faɗa a talabijin, a faɗa a rediyo, duk ba su lokaci. Da asarar kuɗi cikin abin da babu lada a kai.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shi ne ya ɗauki alkawari tsakaninsa da Allah cewa ba zai sake yin aiki mai na laifi ba kamar zina da makamantansu. Sai wani lokaci shaidani ya rinjaye shi, yayi niyyar yi amma bai yi ba, sai Allah ya karɓi ransa. To har yanzu akwai wani abu tsakaninsa da Allah wannan mutumin?
Ga bai ba. Duk wanda ya yi nufin zai aikata mummuna sai bai aikata ba saboda jin tsoron Ubangiji, to kutibat lahu hasana, za a rubuta masa hasana kamila kamar yadda annabi ba da labari.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shi sunansa Abdul Aziz ne, ya dace ga matarsa ta kira tsagwaron sunansa haka ba tare da ta saya ba?
Da ce Abdulaziz?
Eh.
Ba komai dan tafiya Abdulaziz sai kuma. Sai mai gida ne. Ina da irin wannan barazana. Wai da za a ce mai gida ko ne? Ba wani haramci da ta kira sunansa.
Malam mai tambaya ta gaba kuma yake cewa Ya ji an ce zakar raƙuma da kuma ta shanu ba ta canza koyaushe haka take, amma kuma ta zinare ya ji wasu malamai suna cewa shekara da shekaru na canza, wata shekara tana canza. Sai ya inganci wannan magana?
Wannan suna magana ne tun da yanzu dinari ba shi ne muke cinikayya da shi ba ta fuskar kuɗi. Yanzu takardu gare mu waɗanda suke a madadin dinari. To shi ne kuɗi ne suke canjawa. Wato shi dinari yana ne yadda yake kullum dinari sai ya kai dirhami 20. To amma farashin abin da zai sai maka dinari kai abin nan sai ya kai dinari 20.
Na'am.
In dinari sai ya kai dinari 20, dirhami 200. To abin da zai sai maka dirhami 200 ɗin nan ko dinari 20 shi ne farashin da yake karuwa ko ya a ce yanzu shekarar mai zuwa in kana da naira 70,000 da kaza sai za ka sai maka dinari 20 ko dirhami 200. Amma wannan shekarar kuma har ya faka matuƙar kana son wannan dinari 20 ɗin irin na bara sai ka ƙara kuɗi naira dubu kaza. To wannan ba dinari ne, ba azurfar da zinariya ce suke canjawa ba, a'a farashin da ake saye su da su ne ke canjawa.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa zabura da muke karanta a zaure yanzu ita ce ta da can?
Ba ita muke ba. Wannan waɗansu makareta ne suka rubuta suka ce zabura ce.
Na'am.
Amma ba
Mai tambaya ta gaba kuma yake cewa irin kafkaf ɗin nan da 'yan kasuwa suke yi, wani ya zo wajen sai kaya ya tambayi kaya sai ta zauna nan 250 ne, in kuma ciniki ya yarda sai je sai wajen wani ya kawo masa naira 200 ko daidai gwargwadon abin da ya saya, ya halatta yin haka?
Yan kayan na yi annabi ya ce la ta je ma lai sai kar ka sayar da abin da ba ka da. Kawai mutum ya zo daga kawai sai ka tare ka zo ka zauna ya mai kake so, ai ina son madara ka san kaza, ina son magi, ina son man shafa mai gurguwa guda nawa kaza. To shi kenan, to farashin su dai kaza ne. Kai kuma bai komai a wurin. Sai ka bar farashin gurgurdan yadda kake ganin za ka ci ba. Sai ya ba ka kuɗin sai ka zauna da shi ka sai masa kwalbar coca cola ɗaya ya za ka sai. Sannan ka je kawo harkar ka, ka je ka sayo a kuɗin da bai kai wannan ba ka kawo masa, wannan bai halatta.
Na'am.
Amma
Na'am, malam mai tambaya ta ƙarshe yake
ba ka cin abu riba su sai in kana da shi a wurinka. La ta bi ma da inda ba ya halatta ka sayar da abin da ba su a wurinka. An gane ko? Ya halatta wannan kaya ka je ka karɓa wani babban ɗan kasuwan da zai lamunce maka. Ya ce ga kaya ka je ka sayar ribar ka kai sai ka zo ka sarrafa yadda kake so. Amma ka zo ka karɓa su yi ciniki ka karɓi kuɗin mutum ka tsara a jiyo sannan ka je ka sayo wasu abin ka kawo masa, wannan haram ne. Domin ka'ida idan an yi ciniki ya tafi, to yanzu idan ka je ka samu farashin ya wuce yadda kake tsammani. Ko bai kai riba da kake so ka samu ba, ko ga mutum kuma ya kawo da rigima ke. Wannan bai halatta ba.
Malam mai tambaya ta ƙarshe yake cewa shine a karkararsa ko wasu limamai da suke zuwa su yi musu jam'i na Ramadan. Bayan an gama sai su tayar da zakar su da kai duk su ba su. Wannan zakar ta yiwu?
In dai suna cikin matakin aka ba su zakar da kai ya halatta. Amma sai dai kana ba su su duka wani, a raba wani ma ya samu wani. Kuskuren a ba su su kadai. Ai kai la kunu dole tambayar al-azami ya minkum. Ɗaya daga cikin hatsarin kenan da ya nuna haramci kenan. Wannan ɗaya daga cikin dalilin da ya nuna haramci kenan. Tunda yanzu ya za a je a nemo shi. Bai dai halatta ba wannan mu'amala.